Da warhaka, barkanku da wannan lokaci. Irin abubuwan da suke faruwa a Iraq ɗin ne muka ga ya kamata mu kawo muku wannan, saboda abubuwa suna faruwa dangantaka wato da Nijar ɗin a wannan lokaci, inda muka leƙa wato Cote d'Ivoire, shi ma dai muka ga wasu abubuwan da suke faruwa. Wato Adama Dasu, ministan wacce take wakilta ga ministan jiha ta ministan harkokin waje da haɗin gwiwa ta ƙasa da ƙasa, ta ziyarci ofishin wato jakadar Jamhuriyar wato Musulmi ta Iran da ke cikin Cote d'Ivoire, wato a wannan rana zuwa ofishin jakadancin Jamhuriyar Musulunci ta Iran inda da Cote d'Ivoire a wadda ta wace halarci taron wadda aka yi a Ivory Coast bayan rasuwar shugaban addini na Iran, wato Ali Khamenei. A madadin shugaban jamhuriyar mai martaba wato Alassane Ouattara, gwamnatin da ke kuma da al'ummar Cote d'Ivoire, wato gwamnatin da suke wakilta, wato ministan ya isar da saƙon ta'aziyya ne ga al'umma da kuma hukumomin Jamhuriyar Musulunci. To wannan shine yake faruwa a yanzu da muke kawo muku wannan, wato Adama da su minista wakilta wadda take wakiltar jiha ita ce dai duk wannan abu suka yi a yanzu yanzu saboda Iran.